أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na Lafiyar Ki Jarinki, wanda shiri ne wanda ke yin bayani akan rayuwar 'ya mace tun daga lokacin da ta balaga har zuwa lokacin da za ta yi haila ta ƙarshe, wanda daga ita ta gama. Sannan wannan shine darasi na shida da ni Abdulhakim Bashir Musa nake gabatarwa, sannan Khairu Umma Academy take ɗaukar nauyin kawo muku. A darasi na baya mun yi bayani akan yadda mace ke samun ciki, da yadda kuma cikin yake dasa kansa a cikin mahaifa, da kuma yadda ake samun haɗuwa tsakanin jariri da kuma mahaifiyarsa. A wannan darasi insha Allahu za mu yi bayani akan yadda ciki yake girma, sannan kuma da canje-canjen da ake samu a ɓangaren shi jariri da kuma ɓangaren mahaifiya insha Allah. To, masana sun kasa rainon ciki zuwa gida uku, wanda a Turanci ake cewa trimester. Wanda a trimester ta farko ko first trimester shine sati 12 na farko, sannan second trimester ita ce daga sati na 13 har zuwa sati na 27, sannan third trimester ita ce daga sati na 28 zuwa sati na 40. Da muka duba za mu ga first trimester shine sati wata ukun farko, second trimester wata 3 na tsakiya, sannan third trimester wata 3 na ƙarshe. To, trimester wannan shine zango na farko, wannan shine zango mafi muhimmanci a rayuwar jariri. Dalili kuwa, a cikin wannan zangon ne ko a wannan trimester ɗin ake haɗa gaɓoɓin jariri tun daga ƙwayar maniyyin mace da namiji sai ta girma har ya zamanto ya ɗauki siffa ta ɗan adam. Sannan a wannan lokaci ne wani ɗan kuskure ɗan kaɗan da mace mahaifiya za ta yi, misali ta hanyar shaye-shayen dukkan maganin da ta gani, ko kuma shaye-shaye na ƙwayoyi, ko kuma shaye-shaye na sigari da sauransu, ko giya, duk irin waɗannan abubuwan a wannan lokacin sukan iya shafar jariri. Ko kuma ma ba ma shaye-shaye ba, a ce mahaifiya tana fama da zazzaɓi ta ƙi zuwa asibiti a tabbatar da cewa ga abin da ke damunta, ga magani wanda ya fi dacewa da ita, shi ma wannan ka iya shafar jariri a wannan wata 3 na farko. Da haka wannan wata ukun na farko, zango na farko na first trimester, zango ne wanda da mahaifi da mahaifiya ya kamata su yi taka tsantsan sosai ta hanyar zuwa wajen sanannu likitoci a ba su shawarwarin abubuwan da ya dace su yi a wannan lokacin. Sannan girman jariri yana farawa ne da zarar an samu ciki, ba wai yana jira ba ne sai wani lokaci. Duk da cewa sai ciki ya kai kamar wata 3, 4, 5 sannan ake ganin girman shi a ce, amma kuma tun sanda aka samu cikin jariri zai ci gaba da girma. Sannan a daidai wannan lokacin yawanci mahaifiya tana da tambayoyi da yawa da za ta riƙa wa kanta, irin su yaya jaririnta yake girma, yaya kamannin jaririnta suke yanzu, yaya girmansa yake, yaushe za ta ji harbinsa na farko da dai sauransu. To, a sati na ɗaya da na biyu na wannan zango, a wannan lokacin baki samu ciki ba. Abin mamaki. Duk da an ƙirga shi a cikin wata ukun farko na ciki, a sati na ɗaya da na biyu yawanci mahaifiya bata samu ciki ba, saboda ciki yana samuwa ne kimanin sati 2 bayan fara al'adar mace ta ƙarshe. To amma kuma ana ɗauko lissafin ne tun daga wannan sati biyun a yi gaba. Kamar zan sake maimaita, ciki yana samuwa ne kimanin sati 2 Bayan mace ta fara al'adarta ta ƙarshe, bayan fara al'ada ta ƙarshe. Da haka idan aka tashi lissafa EDD ɗin mace, wanda shi ake nufi da expected delivery date, lokacin da ake sa ran cewa mace za ta haihu, za a ɗauko lissafin ne da ranar da mace ta fara al'adarta ta ƙarshe kafin cikin. Za a ɗauko ranar da ta fara al'adar ta ƙarshe a tara da sati 40, wanda shi zai ba da sati 42 kenan, wanda approximately shi ne satukan da ciki ke yi kafin a haifar da shi. Da haka al'adar mace tana cikin wannan lissafin. To, a sati na uku, a daidai wannan lokacin ne ake samun fertilization. Misali, idan namiji da mace suka samu saduwa can a cikin fallopian tube, idan ba mu manta me fallopian tube ba, a can ƙwan mace da ƙwan namiji, ƙwan mace da ƙwan namiji suke haɗuwa sai su ba da zygote. To, bayanin da nake, tunda already mun riga mun yi wannan bayanin a baya, bayanin da nake so nan shine idan za a samu 'yan biyu masu kama, identical twins kenan, bayan shi ƙwan macen da ƙwan namijin sun haɗu, zai zama to sun rabu, ƙwan da aka haɗa sun rabu sun zama biyu. Maimakon ya ta girma a matsayin ƙwai ɗaya, ƙwai biyu, sai ya rabu ya zama ƙwai biyu, sai kuma kowanne ya ci gaba da girman shi. To, a nan za a samu 'yan biyu masu kama. Sannan za a iya samun 'yan biyun da placenta ko mahaifar da suke ciki, jakar mahaifar da suke ciki, kowanne tashi daban, placentar kowanne daban. Sannan za a iya samun wanda a cikin placenta ɗaya suke. Sannan idan kuma non-identical ne, wanda 'yan biyu wanda ba sa kama, za a samu maniyyi, ƙwai biyu na namiji zai je fertilizing ɗin ƙwai biyu, kowanne ƙwai ɗaya ɗaya na mace, sai ya zamanto an samu jariri guda biyu amma marasa kama. A sati na huɗu, a nan ne ƙwayayen suke gangarowa daga fallopian tube su taho har zuwa plus, sorry, har zuwa uterus, wanda a nan ake samu ya samu dashen shi jaririn, ko kuma ƙwayoyin na zygote ɗin za su haɗu su dasa kansu a cikin mahaifa. To, a sati na biyar, a lokacin ake samun ƙaruwar wannan sinadaran na estrogen da progesterone da kuma wasu sinadaran wanda ba su ba. Misali, mun san cewa jaririn yana girma, yana girma, akwai lokacin da zai zama blastocyst, wanda da ya zama blastocyst yana samar da sinadarin HCG, human chorionic gonadotropin, HCG, wanda yawanci idan mace za ta yi gwajin haihuwa da strip, wannan sinadarin ne take gwadawa. To, a wannan lokacin HCG yana ƙaruwa a jikin mahaifiya, don haka ovaries za su daina fitar da ƙwai, za su ci gaba da samar da estrogen da progesterone. Daga nan za ku ga cewa mace ta daina haila, wanda wannan alama ce ta cewa ta fa samu ciki. Sannan embryo a wannan lokacin zai zama kamar shimfiɗa uku ko layer uku, wanda su ake kira ectoderm, mesoderm da endoderm, wanda ectoderm shi yake haɗa fata, ƙwaƙwalwa da jijiyoyi da kuma ido. Sannan mesoderm shi yake haɗa zuciya, jijiyoyin jini, ƙashi da ƙoda, nan kuskure ne. Dan endoderm kuma shi yake haɗa huhu, hanji da sauransu. A sati na shida, a lokacin neural tube, wanda neural tube shi yake bayar da ƙwaƙwalwa, lakka da jijiyoyi, a lokacin yake rufewa. Da haka idan bai rufe ba, ɗa na iya samun abin da ake cewa spina bifida. Da insha Allahu a darussan gaba za mu yi bayanin wannan cututtukan. To, a nan lokacin girman jariri yana tafiya da sauri, neural tube kamar yadda muka faɗa zai rufe, zuciya da wasu gaɓoɓin sun fara samuwa. Idan muka duba a nan, ga alamun kai, ga inda zuciya take, ga alamun hannu, ga alamun ƙafa. Sannan Wanda su ake kira buds. Sai a sati na 7 muka lura kan jariri ya fara samuwa, ya fara ƙoƙarin rabuwa da sauran gangan jikin. Idan muka duba a nan, kusan ba a gane ina ne ma kan, kawai dai gashi nan. Wanda a wannan abun al'ajab shine inda Allah ke cewa a cikin Ƙur'ani, ake cewa ɗan adam ya zama mudgha. Mudgha yana kama da kamar ka ɗauko laka mai danƙo sosai ka tauna ta da haƙori. In muka duba nan, za mu alamun kamar cinkaɗa ko cingom ka tauna ta, wanda wannan shine ma'anar mudgha. To, a sati na 7 ƙwaƙwalwa da fuskar jariri sun fara girma, sannan za a fara ganin alamun ido, ga shi nan wannan ɗan baki-bakin. Sannan yaro zai fara nuna alamu na hanci, ga shi nan kaɗan. Sannan za ga alamu na hannu da ƙafa, yatsu ba su bayyana ba, amma ya fi bud girma yanzu. To, a sati na 8, wanda a daidai lokacin hancin jariri ya haɗu, idan muka gani a nan, ga shi nan mai karan hanci mai kyau. To, a lokacin yatsun jariri sun fara bayyana, ga su. Sannan an fara ganin alamun kunne a tattare da jaririn. Sannan idon jariri ya bayyana, ya ƙara girma kenan, duk da a sati na 7 ya fara. Sannan leɓen sama da hanci sun fara bayyana na jariri, bayansa da wuyansa za su fara rabuwa. Sai kuma a ƙarshen wannan satin girman jariri bai fi, tsawonsa bai fi rabin inci ba. Duk da a hoton muna ganin shi da girma, amma in ka ɗauki rula, a daidai wannan lokacin girman jariri bai fi rabin inci ba. A sati na 9 za mu ga cewa hannun jariri da gwiwar hannunsa sun bayyana sosai. A hotunan baya za mu ga babu gwiwar hannu, sai dai ɗan alamun hannun da ya zo, amma wannan satin hannunsa da gwiwar hannu, elbow kenan, sun bayyana, ga kuma yatsunsa. Sannan yatsun ƙafa su ma sun fara bayyana ko sun bayyana ma. Sannan kuma murfin ido, ko kuma abin da ake cewa eyelid, ya fara nunawa. Sannan kan jariri ya ƙara girma, sannan amma haɓarsa a lokacin bata fito fili ba. Sannan a daidai wannan lokacin girman jariri bai fi girman ƙwandala ba. A sati na 10 muka duba, za mu ga cewa kan jariri ya mulmule, ya zama round, sannan ya fara lanƙwasa gwiwar hannunsa. A wannan lokacin gwiwar ta bayyana, amma baya iya lanƙwasa ta, amma a nan ya fara ɗan ƙoƙarin motsa gwiwar hannunsa. Sannan yatsunsa za su ƙara tsawo, murfin idonsa da kunnensa za su ci gaba da girma, eyelid kenan, da kuma pinna na kunnensa za su ƙara girma. Sannan a lokacin cibinsa za ta bayyana sosai. A sati na 11 har yanzu kansa shine kusan rabin jikinsa, amma gangan jikinsa shi ma yana ƙara girma. Sannan a yanzu wannan jariri in ya kai sati na 11 ya tashi daga embryo. Mun san ya taho daga blastocyst, zygote, blastocyst, ya zo embryo. Daga nan za a fara kiran shi da fetus. Sannan fuskarsa za ta ƙara faɗi, idanunsa su rabu. Da idanun suna kusa da juna, amma wannan lokacin za su rabu. Sannan dasashinsa, inda za a samu haƙora kenan, zai fara nunawa. Sannan a daidai wannan lokacin za a samu ƙwayayen jini. A wancan can baya babu alamun jini, sai a wannan lokacin ne za a fara samun ƙwayoyin jini, red blood cells kenan. Sannan a daidai wannan lokacin ne gabansa zai bayyana, za a iya gane cewa wannan namiji ne ko mace. Sannan nan kuskure ne, tsawo ne ba zawo ba. Tsawon jariri zai kai inci 2, nauyinsa kuma zai kai kamar gram 8. A sati na 12 farcen jariri sun fara bayyana, farautansa ko ƙumba, ya danganta da Hausar da mutum ke amfani. Sannan fuskarsa ta fara ginuwa, ya fara yin kyau. Muka duba hotunan baya bai da kyan gani. Sannan hanjinsa sun bayyana, tsawonsa ya kai kamar inci 2.5, nauyinsa kamar giram 14. A wannan sati 14 muka duba gaba ɗaya Duk da ya kusa zama ɗan adam, amma kalli girmansa gaba ɗaya a tafin hannu. Ɗan adam a wannan lokacin bai fi wannan girman ba a sati na 12. To sannan a jikin mahaifiya akan samu wasu 'yan canje-canje. In ta lura, za ta lura cewa mamanta ko nononta za su ƙara girma, wani lokacin kuma su riƙa ciwo. Sannan areola kamar wani zagayayyen duhu ne da ke zagaye kan mama. Wasu za ga brown, wani baƙi, wani pink, ya dai danganta, zai canza kala. Yawanci na budurwa pink ne, haka zai canza kala ya koma brown ko ya koma black. Wani lokacin wasu abubuwan masu kama, za gan shi wani lokacin da wasu abubuwa masu kama da ƙuraje-ƙuraje haka a zagaye da kan mama. Sannan jijiyoyi za su bayyana a kan nononta saboda cika da zai riƙa yi da kuma ciwo da yake mata. Za ta riƙa samun canjin yanayinta, wani lokacin tana cikin ɓacin rai, wani lokacin cikin fara'a, wani lokacin ta fi son kaza, wani lokacin ta fi son kaza. Za ta riƙa samun yawan tashin zuciya ko kuma har ma ta kai ga tana amai. Sannan za ta riƙa samun abin da ake cewa constipation, ko ta daɗe ba ta yi bayan gida ba, saurin gajiya da kasala, dukan zuciyarta zai ƙaru. A wannan lokacin za ta fara zuwa awon ciki a sati na 12 kenan, wata na ƙarshen wata na uku kenan. Da haka a wannan lokacin namiji ya kamata a ce yana tausayawa matarsa, saboda tana cikin wani yanayi da ita kanta ba ta da ta cewa a kan yanayin. Sannan shi awo da ake zuwa a wannan lokacin ana kiran shi prenatal. Prenatal. Akwai postnatal, akwai prenatal. To shi prenatal shine kafin a haihu, postnatal kuma bayan an haihu. Ana fara prenatal kamar yadda na faɗa a wata, bayan wata 3 kenan. Shine awon da mace za ta riƙa zuwa kafin ta haifi cikinta. Likitoci za su binciki lafiyarta da ta ɗanta, za su binciki abubuwa kamar hawan jini ko ciwon siga idan tana da shi. Sannan idan tana shan wasu magunguna, za ta sanar da su, su ɗora ta kan shawarar wane magani ya kamata ta ci gaba da sha, wane magani ya kamata ta canza. Sannan idan an taɓa yi mata tiyata, shi ma za su ji, za su iya tambayar ta tarihin wani ciwo a dangi wanda ka iya shafar jaririn, ko idan ta taɓa haihuwa ko ɓari da sauransu. Za a ilmantar da ita akan abubuwan da ya kamata ta riƙa yi ko ta riƙa ci, da kuma test don gane lafiyarta da ta jaririnta. To, kamar yadda muka yi bayani a baya, za mu ga cewa a darasin nan na yau mun yi bayani akan yadda ciki ke samuwa da kuma yadda ake kasa lokutan renon ciki zuwa first trimester, wata ukun farko, second trimester, wata 3 na tsakiya, third trimester, wata 3 na ƙarshe. Sannan mun yi bayani akan first trimester a wannan darasin, yadda jariri yake kasancewa a wannan zangon da canjin da mahaifiya ke samu a jikinta. A darasi na gaba, insha Allahu, za mu yi bayani akan second trimester, wanda shine sati na 13 har zuwa sati na 27. Za mu ga wane yanayi jariri ke shiga a wannan lokacin, sannan ita kanta mahaifiya ita ma wane yanayi take shiga. To da haka nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mai tambaya na iya rubuto mana tambayoyinmu a comment section na YouTube, ko kuma idan ta website ɗinmu kake karatun, akwai ɓangaren da za ka iya shiga forum kai tambaya. Insha Allahu za a ansa mutum tambayarsa. Haka idan mutum na da shawarwari, shi ma zai iya ba mu shawari, kuma insha Allahu za mu ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.